Baka da inshora, ka shiga uku. Ba abu mai tsada kamar illa inshora ta gidan likita ya kasance baka da ita. To abu ne aka yi kamfanai addakwai suke kwangila, ba gwamnati ba ce ba, masu zaman kansu ne suke kwangila, kamfanai su ne suke da insurance wannan ta lafiyar jiki. Abin ya kai inda mutane da dama abin yake ba su mamaki. Sai ka ga ɗan uwanka mai cuta diabetes ko kuma bayani in ji Hausawa. Duk da gajiyar ta bulaguro, Allah ya kani gida lafiya a nan Jamhuriyar Nijar, Yamai. Kabiru, ai ba tsaya ba zan ce ai gajiya zan futa in ƙyale masu saurare na suna jira su ji menene nake kumshe da shi a wannan safiyar ta Laraba. To kashi. A kwanakin nan ne Firayim Minista wato Lamine Zeine ya kai wata ziyara a jihar ta Difa. Ina so mutane, to kashi, ku gane da wannan tafiya da Prime Minister yi, idan kuka lura kuka diba cikin mutanen da ke tare da shi, akwai ministrori ba sa da iyaka, akwai mambobin CNSP ba sa da iyaka. Da aka je a can, wani abu ne aka kirkiro wanda ni dai a rayuwata ban taba ganin shi ba a Nijar. Wannan mulki yana abin mamaki, billahi lazi. To kashi, wai saduwa ce, muhawara ce sarakai da gwantannai na wannan jihar suka yi kira, suka ce a zo a tattamna, a samu abi hanya ɗaya tare da gwamnati, saboda irin abin da ake yi a ƙasar nan tamu a yau. Kowa ya sani arzikin man fetur a cikin wannan jihar ake fiddo shi. Sarakan gargajiya da hukuma wato suka sadu wuri guda, a duba a gani yankin da ake fiddo arziki, ya kasance wannan yankin ya samu amfanin arzikin da ake fiddowa. Haka ne ma ai shi kan kanshi. To kashi, Firayim Minista ma ya faɗi, ya ce to ai irin abin da aka yi ta yi kamar wanda aka ma Arlit, jihar Agadas, aka yi ta fiddo arzikin Iranian ba a kulle komai ba, ce wannan ba za a yin sa ba insha Allahu a wannan yankin da ake fiddo man fetur, saboda sarakan gargajiya da attajirai suna da magana mai ma'ana wadda idan aka yi ta a saurare su. Su ke tare da talakawa, su ne kuma duk wani abin da ya tashi su ke kawo haƙuri, su ke kashe wuta. Wannan babban muhawarar da aka yi ta, ni dai da na ganta ma na yi mamaki, na ce to wai tsaya, me yasa? To kashi, me yasa wai tun da da ba a yin irin wannan haɗuwa inda za a suwa sarakan gargajiya a yi magana bisa kan arzikin da ake tonowa a wannan yankin? Kenan wannan ziyarar da Prime Minister ya kai a wannan jihar ya nuna ma duniya cewa nan gaba dai wallahi duk abin da wannan mulki na Cani zai yi, ba zai yi shi ba babu hannun 'yan karkara na yankin da ake huɗu wannan. Sabilin haka ne Prime Minister ya tabbatar musu da cewa ku kwantar da hankalinku, wannan jihar taku za ta zama jiha mai suna ƙwarai ma da gaske, wannan arzikin da ake tonowa za ku ci amfaninsa. Kabiru, mutane suna jira su ji wai menene zan tattauna bisa kansa da na ɗauko zancen lafiyar jiki. Jama'a 'yan Nijar, to kashi, mu gode ma Cani. Abin da yasa na ɗauko wannan al'amari na zancen ragewar da Cani ya sa aka yi wa duk wani al'amarin gidan likita, abin da ya shafi haifuwan mata, magani, riko a gidan likita da sauransu, kai dai ga su ga kamar su duka dai kun sani ku da kanku. Gwamnatin Nijar, Cani ya ba da umarnin an rage ababe da dama. To kashi, abin da ya sa na ɗauko muku wannan magana, ni ina raye a cikin ƙasa wadda take buga gaba, ita ce mai arziki a duniya, ƙasa ce wadda kowa ke tsoro. To kashi, amma da na duba na gani bisa kan al'amarin da ni bawan Allah gwamnatin nawa da ake cewa shine talaka matalaucin gwamnati, ya tashi ya ba da umarni ya ce an rage kuɗin magunguna, an rage kuɗin likita.
Wannan abin ya bani mamaki. Alhali a nan Amurka, wallahi in baka da inshora ka shiga uku. Ba abu mai tsada kamar illa inshora ta gidan likita, ya kasance baka da ita. To abu ne aka yi kamfanai addakwai suke kwangila, ba gwamnati ba ce ba, masu zaman kansu ne suke kwangila, kamfanai su ne suke da insurance wannan ta lafiyar jiki. Abin ya kai inda mutane da dama abin yake ba su mamaki. Sai ka ga ɗan uwanka mai cuta diabetes ko kuma wani kansar ya kama shi, amma kuma idan ka kai insurance kana biyan ta, zuwa gaba sai ta ce ai ba za ta kula da wannan dan malatin naka ba, ba za ta kula da shi ba, tunda ba ta samun riba a gare shi, ƙarshen shi mutuwa zai yi. Wannan ya kawo bacin rai, mutane da yawa ransu ya ɓaci. To amma to kashi an yi ta yi, an yi ta yi a duba a kyautata lafiyar wato harkokin inshura a nan ƙasar Amurka, abin ya kici ya cinyewa. Obama ne ya zo ya hudo wani abinsa da ake cema Obama Care, shine mai ɗan sauƙi kaɗan, yana nan ana amfani da shi. Amma har yanzu duk gwamnatin da ya zo baya iya taba wannan, saboda su ne ke ba gwamnati kuɗi, wata mafiya ce ake yi. To wannan ya sa mutane na nan Amurka ransu wasu da ya ɓaci. Abin da aka yi shekaran jiya a kwanakin na ranar Laraba can da ta wuce, kun ji labari dai ko? A garin New York, babban manajan wani kamfanin inshora wanda ake ce ma United Healthcare ya fito daga wani zaman taro kawai, sai wani ya zo ya halbe shi daga baya, ya sa mishi kartushi uku, ya hau belo ya gudu. Jiya ne aka kama shi, jiya ne aka sa aka kama shi. Kun san nan kuma abin da ya mutum baka fita hotunan shi da komi da komi, police aka kama shi, police kin jihar mu ce ma ta kama shi. A lokacin da ya halba kartusan nan guda uku da aka karanta, polisai suka karanta kartusan nan uku, an yi rubutu bisa kansu, inda na ɗaya ya ce a an yi watsi da tambayar da muka yi, an yi watsi da maganin da muka ce a ba mu, an yi watsi da kaza, an yi reje, an yi reje, an yi watsi. Kamar bacin rai, bacin rai ne. Ka yi ƙoƙari kamfanin inshura ya kula da lafiyar jikinka, ya kula da lafiyar uwayenka, kamfanin ya yi watsi ya kiya. Wannan shi yasa ɗan talakin ne ya tashi ya yi wannan ɓanna wadda yanzu ga ta ta faɗa bisa kansa. Wai dan to kashi mu gode ma magabatanmu, mu talakawa ne, matalauta ne, haka ake kiran mu. Amma yau mace sai ta je ta aiki ba wata damuwa, ciwo kowane iri ne ana iya zuwa gidan likita a neman maka maganin shi. Wannan shine na ce zan faɗi a yau, saboda irin abin da na gani ana yi a ƙasar nan. Mu ba ma godewa da abin da Allah ya ba mu, ya ba mu magabata, ya ba mu magabaci wanda ya tuno da wannan al'amari. Na ce zan ɗauki wannan example in gaya ma 'yan Nijar, gashi inda ake kashe shugaban kamfani guda na inshora saboda ɓacin rai. Allah kiyaye mu. To kashi na ji a kwanakin nan Alhaji Abubakar Musa ya iyakatar ƙoƙarin sai yau ma ya buga ta, ya faɗi filla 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 abin da ya shafi wannan abu da aka yi a ƙasar Syria. Basar a rasar kinga da aka sabki 'yan ta'adda sun zo sun kame gari, sannu sannu suka zo suka kame. Ai wannan ya nuna cewa sojojin su ba su yi aiki ba. To ni ba wannan bace ba nake so in yi comment bisa kanta. Na gani ana ta murna, wasu wurare ana murna. To kashi jama'a, kada mu manta da abin da ba da daɗewa ba an taɓa yin shi. Haka aka yi ta murna, sai daga baya muka ciza hannu muka ce kash, abin da aka ma Kaddafi kiri-kiri muna ji muna gani, aka zo aka ce yana kashe mutane, yayi kaza yayi kaza, ai mai sai gashi gashi aka ɓata shi, sai da aka kashe shi. Ƙarshen ta menene abin da muke ciki a yau? Duk daga wannan ya fito. To ban ce ba mu Siriya tana nesa da mu, gaskiya tana nesa da mu, amma wai to kashi ba abin a yi murna ba ne ba wannan kashe shi da aka yi mutumin nan, wannan ce kashe shi, sabke shi da aka yi. Abin da zai biyo daga baya Allah ɗaya sani. Kun san duk yawancin ta'addancin da mutanen nan suke a duniya daga ƙasar nan take fitowa. To yanzu ya sabka.
Su suka hau 'yan ta'adda, sun fara su islamiyya, sun fara ababen su na ake ce mishi na alƙaida su. Haka ne, saboda shi wannan wani babban babban ɗan ta'adda ne, babban ɗan ta'adda ne wanda muna tsoro yanzu ya watso su a ƙasashen mu, ya watso su a Afirka, ya watso su a wurare da dama. Shine wannan murnar da ake nan ana yi. Ai hankali, ni dai ban yi murna ba, saboda na san abin da zai biyo daga baya baya da kyau. Jama'a, nan ne na kawo ƙarshen shirin namu na Tokashi, sai ku gafarce ni a wannan Laraba.